To abun lalacewa ma da shi wannan ministan da ake zargi shine saka iyalansa da ya yi a cikin tsarin, kuma da sunayensu ƙuru-ƙuru wanda aka gabatar da shi da 'yarsa. Yarinya kamar wannan ana nuna mata saƙa a mugun zare, ana nuna mata abin da ƙasa take tafiya a kai, kuma ko jin tsoron Allah babu, irin wannan mutanen zai kalli 'yarsa ya ce wai kar ta damu. To idan ka duba tun lokacin gwamnatin da ta shuɗe tana tafiya, mayawaitan mun san wannan abun da yake faruwa a kansa zai faru. Saboda alƙawari aka yi na cewa za a dawo da harkar jirgin sama na gwamnati Nigerian Airways a matsayin Nigeria Air. Sai ya zamanto ana fitar da kuɗi na fita hankali a kan wannan tsarin, amma kuma ba a yin abin da ya kamata a yi domin a tabbatar da tsarin jirgin. Daga ƙarshe ya rage kwanaki su tafi, aka ce an kawo wani jirgi na Ethiopia da tambarin ƙasar da komai a ciki, aka ce shi ne wanda zai yi aikin. Shi ma bayan kwana biyu mutane da suka 'yan jaridu ko da kuka buga, mutane suka gane zance ne, aka ɗauke jirgin ya koma inda ya fito. To kaga mutum ya ce ba za a yi wannan binciken ba ko kuma ba za a kama laifi ba, zance yake. Dama mu mun san in dai za a bincika sai an samu. Sannan na biyu, yana ɗaya daga cikin matsalar da muke fuskanta mu da muke kiran kanmu Hausawa ko Fulani, na lalacewar Najeriya muka fi kowa lalata ta. Binciken da Buhari ya yi da kuma binciken da yanzu Tinubu yake yana nuna muku haka. In an kama ɗaya daga kudu, to guda biyu za a kama ko uku daga arewa. Kamar ka tafi ma'aikatar jin ƙai, an kama ɗaya daga kudu, an kamo biyu daga arewa. In ka zo wannan shi ɗaya ne, kuma haka in zai zagaya su duk haka za a samu. Kuma ku ne kuke cewa mu ne muka ya kamata a ce mun kauce abun, tunda mu ne muke san Allah, mu ne musulmai, mu kuma ya kamata mu yi abin da yake daidai. To abun lalacewa ma da shi wannan ministan da ake zargi shine saka iyalansa da ya yi a cikin tsarin, kuma da sunayensu ƙuru-ƙuru wanda aka gabatar da shi da 'yarsa. Yarinya kamar wannan ana nuna mata saƙa a mugun zare, ana nuna mata abin da ƙasa take tafiya a kai, kuma ko jin tsoron Allah babu, irin wannan mutanen zai kalli 'yarsa ya ce wai kar ta damu. Annabawa ma akwai wanda aka ɗaure. Ana ba da misali da irin wannan idan akan abin da yake na daidai ne, na gyara ne, gyaran kuma irin wanda musulunci ya kawo. Misali wajen jihadi ne, ko wajen jihadi na baki ne, wajen wa'azi, wajen faɗakarwa, wajen gaya mutane tauhidi, wajen sanar da su sanin Allah, yin ibada, tafiya daidai kamar da musulunci ya tsara, to shine sai a ba da misali da wannan. Amma tsarin da yake na datti wanda ba na tsafta ba, tsarin da yake na cuta, ai ba ka ba da misali da su. In ka duba da annabawan da aka ɗaure, duka sai ya faɗo kan me aka ɗaure su. Ka ɗauki Annabi Yesu, kan me aka ɗaure shi. In ka ɗauki aka, in ka taho da su ga baki ɗaya, zama Annabi Musa da Fir'auna, zaman waye, zaman waye, zaman waye, har zuwa kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har abubuwan da aka yi masa a Madina shi da sahabansa. Za a ga cewa kan tafiya daidai ne, ba kan abin da ake zargin mutum ya yi sata ba, ya yi son zuciya, an ba shi dukiyar mutane ya ci, ba kan wannan ba ne.
To amma kamar wancan lokaci da shugaba Muhammadu Buhari yake kan shugabancin ƙasa, me kake gani ya jawo ba a hukunta shi Hadi Sirika ɗin ba? Duk da tun a lokacin aka gano cewar akwai tambarin wata ƙasa ko wani kamfani a jikin wannan jirgi da aka ce an siyo mallakin ƙasa Najeriya ne.
Soyayya, akwai wanda in suna son mutum to ba sa ganin laifinsa. Buhari yana cin wanda duk mutumin da Buhari ya daina son sa. Buhari ya ce yana son ka, to duk laifin ka baka da laifi. Wannan ta sa ai kafin wannan lokaci in ka tuna, Kafin wannan lokacin da wajen shekara 2, akwai tafiya da ya Ingila na cewa za a yi tattauna kuma a sa hannu a takardun da za a gabata, za a zo da wannan jirgin. Ya je ya fita da kuɗi maƙudai, ya je ya dawo, wannan harkar ba ta yi ba. Saboda harka ce wacce gwamnatin tarayya za ta sa kashi 5 cikin 100, 'yan kasuwa za su sa kashi 95. Kaga waye mai harkar? Mai kashi 5 cikin 100 ko mai kashi 95 cikin 100?
Kashi 95.
To su 'yan kasuwa sai suka ga cewa ita harkar ba ta gwamnati bace kwata-kwata, tasu ce, su ya kamata su wuce gaba wajen aiwatar da ita, ba zuwa ebo jarinsu ba a zo a dinga cewa an kawo jirgi, kuma a zo a ce za a yi sa kuɗin da za a sa na tikiti da mutane za su hau, gwamnati ta dinga ganin ita ce za ta yi. Ai tun wannan bincike ya kamata a yi masa na kuɗin da ya fita da su ya kashe. Ai duk wanda suka yi aiki da Buhari za in ka bincike sai ka same su da laifi.
Kenan wannan laifi na shugaba Muhammadu Buhari ne.
A matsayinsa wanda aka zaɓe shi shugaba, wannan hannayensa ne da ya yarda da su ya ba su. Amma Allah ma sai ya kama shi da wannan, tunda yana gani su ne bai magana ba, kuma shi ne ya naɗa su. Kuma a ƙa'idar dimokuraɗiyya, ƙa'idar shugabanci na musulunci, duk shugaban da yana gani ana ɓanna yana shugabanci bai hana ba, to shi ya sa a yi, kuma shi ya fi kowa laifi. A laifinsa ne a matsayinsa na shugaba, musamman ka san ana yi, baka sa ido ba ka ɗau hukunci. Shi Allah zai kama, su ma zai kama su, amma shi yana da babban laifi ko a musulunci a shugabanci.
Jama'a, 'yan kwanakin nan akwai batu na wasu caje-caje a hada-hadar kuɗaɗe na bankunan ƙasar nan, duk da fadar shugaban ƙasa kamar yadda ta sanar cewar ta ba da umarni a dakatar da abin, amma 'yan kasuwa da dama suna ganin cewar wannan umarnin kamar ba a kan daidai aka ba da shi ba, kuma ba zai yi aiki.
To ba wani a tsarin wannan gwamnatin da ka to ta APC tun daga 29 ga watan Mai 2015 har zuwa yau, gwamnatocin guda biyu da jam'iyyar ba su da wani tsari da mutane za su samu sa'ida, ba su da wani tsari da mutane za su huta. Wanda da ya yarda suna da shi ɓata lokacinsa yake, saboda duk tsarin da suka kawo ba mai ɗorewa ba ne, gini ne a tubalin toka. Ko a kan canjin kuɗi da ya kai 1,900 da wani mun maganganu na cewa ya da 900 ya da 1,000. Duk wanda ya san tattali ya san koma inda zai da yake, saboda wani tsari aka yi don a yi hakan a kwantar da hankalin mutane. Sannan wannan da ka faɗa matsala, ba mu da majalisu ne yanzu da muke da su, ba mu da Majalisar Dokoki ta ƙasa, ba ka da Senate, ba ka da majalisar wakilai, ba ka da su.
Ya babu cewa ga To amma ba muna ganin su ba a talabijin suna zama suna tattauna muhimman batutuwa.
Yanzu misali nan ofis ɗin in ka zo ka da shi da datti, sai ka ce me yake faruwa nan ofis ɗin? Sai ina da 'yan shara guda biyu, kuma ga wajen da datti, ina da 'yan shara babu, tunda ba masu yin aikin shara. 'Yan majalisa ba su babu ba, dokokin da ya kamata su yi ba sa yi. Duk dokar da za a yi wacce kuɗi zai shigo wa gwamnati, sai majalisar dokoki ta yarda da ita. Muna kiranta Finance Act. Ko wani haraji aka ƙara, ka fahimce ni?
Na.
Ko VAT ce za a ƙara daga kashi da ba zai ƙara ba daga kashi 7 zuwa daga kashi 5 zuwa 7.5, sai dai aka saka a Finance Act. So Tinubu da ya ba da wancan umarnin ba a saka shi a Finance Act ba. Da an mai da shi doka to shi ne. Sannan kuma tunda ba doka ba ne, majalisar dokoki za ta iya doka a kansa cewa an janye. Ka fahimce ni? Rigima biyu ce. In ya ce ya janye zance ne, ai da ya ce ya janye ana cajin. Kuma mutane suna gani ana cajen musu kuɗi. Kuma kuɗi ne wannan ka aje kuɗinka a banki miliyan 10 za a cajen ma 50,000. 0.05 ne. Ka fahimce ni? Saboda haka ana cajin gwamnati, watan gwamnatin guda biyu in ka duba ta gabaki ɗaya, in ka dube su, abinda suka damu da su abu biyu ne: su ciyo bashi, su ƙara yawan haraji.
Kuma harajin ba shigowa yake ba. In sun ƙara, ba su damu da su sa ido wajen shigowarsa. Kullum IMF abin da take gaya musu a kan haraji, kuna yin dokoki masu yawa kan haraji, ko ku damu da sa ido akan harajin ya shigo ba. Haraji ne za a yi yanzu, misali wannan da aka ce a caja, irinsa ne Gudaji yake faɗa, Gudaji Kazaure.
Tun a wancan lokaci.
Irin stamp duty, su waye, duk su ne wanda CBN take caja ake ajiye su kawai suke kwashewa suke amfana. In ka ce suna ina, ba za a gaya ma ba. In ka ce suna ina, ba za a ce ga inda suka shigo aka yi aiki da su ba. Babu. Saboda haka suna CBN, sai abin da shugaba da gwamnan banki kawai suka yi da su. Kuma ana zaluntar mutane da su. Zalunta, abin da nake nufi, ka fito da magana fili, wannan kuɗin ga baki ɗaya kuɗin ƙasa ne. Za su ba cikin Federal Government Consolidated Revenue Fund account za su, haɗaka na ƙasa za su shiga. Asusun me? Haɗaka na ƙasa. Wannan local government ina tana da haƙƙi a ciki, taka tana da haƙƙi a ciki, jihar mu Kano tana da haƙƙi a ciki, jihar Borno tana da, ta Enugu tana, duk gabaki ɗayansu. Ya zama to duk irin wannan kuɗin ba a fitar da su wani jihohin su amfana. Sai dai kawai wani in ya bushi iska ya je ya ce ai kaza da su. So yanzu in ka duba bayan wannan masifa ta wannan kuɗin da ake caja na kuɗi, duk kamfanin da ka caje shi wannan kayan da ya a ciki zai zuba. Ai kaya ba su fara tsada Ba su fara ba.
Zai dawo kan talaka.
Wannan satin yau da safe nake saurara ake cewa an ƙara yawan kuɗin fito da ake na kaya wanda kwasan suke caja an kaso kaya a waje. Kuma mun yarda sama da kashi 90 cikin 100 na kayan da muke amfani da su a Najeriya daga waje muke shigo da su, daidai da fiya wata. Wannan fiya wata ruwan ne kawai 100% kake da shi, amma duk abin da za ka yi amfani da shi har leda sai ka shigo da shi.
Kana nufin wannan tsadar kayayyakin za ta ƙaru kenan?
To in ana ƙarawa, shi ɗan kasuwa me yake so yi? Satin da ya wuce akwai kamfani da software, Microsoftware da suka rufe na Najeriya, guda biyu suka yi Afirka, suka buɗe lokaci guda da Najeriya da Kenya, sai suka rufe na Najeriya suka bar na Kenya. Aka ce me yasa? Suka ce kuɗin da suke kashewa wajen yin harkokinsu ya yi yawa.
Kuɗin gudanarwa kenan.
Eh, ba gudanarwa kawai ba, abubuwan da suke, misali Dangote, sai wajen wata 3 baya wata magana cewa shi ya fi kowa shiga matsala a wannan tsadar kayayyaki, sai mutane suka ɗauka a matsayinsa na Dangote. Ba haka ba, a matsayinsa na mutumin da yake kasuwanci, yake yin abubuwa, yake siminti. Ka fahimci abin da yake faɗa? An kai matsayin zai yi kayan da ba mai siya saboda tsadar ta yi yawa. In zai sai da 10,000, da ke zai sai da 2,000. Idan kuma yana baya sayarwa, ya zai yi? Sai ya kulle. Da kamfanin kan maguna suka yi mai sau kulle, ba za su iya ba saboda haraji da kuma caje kuɗi da ake musu. In kamfanin da yake Augmentin ko manyan magunguna da ake saya 10,000, in ya yi shi ba zai saya 30,000 ba. In ya sa ya 30,000, in ana sayan guda 10 da ke za a sayi biyu. Wannan shine abin da ake faɗa, da haka suke kullewa. So daga ƙarshe za a wayi gari ita gwamnatin, kamfanukan ma da za su yi gora kayan su ba ta harajin babu su, bare ta ce a ba ta tauna. Kuma harajin nan in ya shigo, kashi 70 cikin 100 baya shiga asusunta. Da kashi 50 cikin 100 zai shiga asusun gwamnati, da Najeriya ba ta kasance yadda take yanzu ba.
To ina yake tafiya?
San zuciya hannun mutane.
Yanzu gwamnati ba ta da hurumin.
In fara ma da local government, ga local government ka samu da sun uku. Ni na yi ciyaman na ƙaramar hukuma ta Dala. Mun je har printing and mint inda ake buga kuɗi, sun mana receipt don kada mu sami irinsa. In ka zaga ka zaga, sai ka je ka tarar da shi ne da wasu da su guda biyu ko uku, kuma sai an sai da 10, wancan za a sai da biyu naka.
Na local government.
To ka ɗauka har federal government ka tafi. An fahimce ni? Duk inda ake samun kuɗi, ko immigration in ka je wajen da suke, ko custom ɗin, ko ma waye, In ka ji za ka ga cewa son zuciya ne. 70% na kuɗin da ya kamata ya shigo ba ya shigowa. In Najeriya ta samu miliyan 10, da kyar miliyan 3 take shigowa, da kyar sai ta ci sa'a. In Najeriya ta ce tana fitar da ganga 1,200,000 a kullum, ganga wajen miliyan 5 ake fitarwa. Da a kullum za a ce ma an kama jirgi, an bi shi ya gudu, an kama su, an kama masu fasa bututu, an kama masu menene. Duk wannan abubuwan shine matsalar mu. A sa ido a ga kuɗin suna shigowa, shi yahu ba yin dokokin ba. Amma kullum IMF za ta ce wallahi sai kun cire tallafi. Su kuma a ƙasashen su suna ba da tallafi. Ba wanda fa America tallafa manoma, amma in sun tallafa akwai hanyar ta harkar noman da suke amfana, ta harajin da suke wa kamfaninnikan da suke noma wajen kayayyakin da za a yi don a sai da su a ƙasashe a waje, ƙasashe masu tasowa. Wannan shi ne matsalar mu. Kuma manomanmu gwamnati ba ta da kasuwarsu. Da haka manoma a Najeriya suke wahala. Iya kasuwarsu 'yan Najeriya da suke siya su ci. Amma gwamnati ba ta da tsari kamar Amerika za ta sayi tan dubu kaza a ce an ba ƙasa kaza gudunmuwa. Wannan mu ma akwai abin da muke yi da za mu daina shi ko mu rage yin sa, mu dinga siyan abinci da ɓangaren kuɗin da zai fi mana wajen taimaka manoma, kamar TAC, Technical Aid Corps. Kuɗin da ake kashewa ake tura mutane aiki, da a ce wannan kuɗin kayan abinci za a siya a ba Nijar. Ka fahimci wani kira? Kayan abinci za a siya a ba Uganda. Kaga na farko kana bunƙasa noma. In aka yi buhu 10 na shinkafa, sai aka ce a cikin wannan buhu 10 ka sai wajen buhu 5 ko 6. Kaga manoma baɗi sai sun ƙara wannan shidan da ka siya gurbin wannan. Ka ƙara faɗaɗa noma. Ka faɗaɗa sama mutane aikin yi. Ka faɗaɗa samawa mutane kuɗin shiga. Ka rage zaman banza. Ka rage wannan masifun da suke damu na 'yan daba, na sace-sacen mutane da aiki na Boko Haram da sauran, domin ka sama mutane sana'a kuma daga ƙasa, ƙauyuka da wajen noma. So wannan shine matsalolinmu. Ba haraji dokan muka damu da dokan muka fi damuwa da ita, amma ba mu sa ido wajen karɓo kuɗin ba. Ka fahimce ni?
Na fahimta.
Sannan idan ka ce ka cire subsidy, kana samun biliyan 450 duk wata. To tana ina? Me aka yi da ita? Wani titi aka yi da ita? Ko ina aka yi ba da ruwa? Ko ina aka yi asibitoci aka ba da magani? Ko ina aka yi makarantu? Ko ya aka yi da ita? An zo an ce za ya wannan kuɗin da ake cewa ana iba na cyber wane ne security akan wannan, shikenan an ci za ta tafi open security advisor biliyan 400 da ko 19 ne duk wata. Me za a yi da su? Biliyan 419 in ka buga su a shekara tiriliyan nawa kenan? Defense budget ɗinmu nawa ne? In kuma ka zo yanzu ka ce daga nan zuwa wata 3 ka ce me aka yi da ita, ba za a nuna ma ba. Ba za a nuna ma ba. To shine wannan matsalar wannan gwamnatocin da suke guda biyu, ba su da focus na yadda za su yi wani abu wani talaka zai ce alhamdulillah ya samu sa'ida, ya samu sauƙi.
To, ciyaman, kamar akwai batu na hukumar da ke yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta ce ofisoshin jakadanci da suke Abuja na ƙasashen waje su daina amfani da kuɗaɗen ƙetare, kamar misali batun cinikayya ko kuma biyan wasu kuɗaɗe ko albashin ma'aikata da dala, sai dai a dawo da shi a riƙa biya da kuɗin gida Najeriya. Shin haka yake a doka kuma a tsari na diflomasiya hakan zai iya kasancewa ko ba akwai kuskulla a cikin batun?
Za a iya samu akwai matsala. Ai kaga EFCC ba ita ba ce, ba hakkinta ba ne ta san menene alaƙar ƙasa da ƙasa, ma'aikatar harkokin waje ce. Kuma a diflomasiyya akwai tsari wanda na sa kaya ma daban.
Sutura kenan.
Sutura ma ko tafiya za ka yi musu bazar-bazar ba. So bare furci irin wannan. Idan misali in ka je Saudiyya, In za a biya biza, kuɗin biza da za a yi a ofishinmu na Saudiya, za a biya kuɗin biza. Inda riyal ake biya, ka fahimce ni? To a nan Najeriya ma ya kamata a biya da naira. Inda ofishinmu a Riyadh ko Jidda da naira ake biyan mu ba mutum biza, to nan ma ya kamata da riyal ake biya mai mutum biza, to nan ma ya kamata ka ba da naira a yi ma biza. Ma'ana abin da ake nufi, duk lokacin da ka je neman biza embassy ɗinmu ko za ka yi wata mu'amala da su, kana yi ne da dala, ita ce aka yarda da ita, ko kuma manyan kuɗaɗe kamar ko dala ko pound wanda aka yarda da su da za a yi ciniki da su, amma musamman dala yawanci duk da ita suke yi. So idan ba wata doka ba ce ta ba da damar ƙasa ta yi wannan, furucin EFCC ba mai ɗorewa ba ne. Saboda yanzu mutumin Kenya in ya rasu, in ya mutu a Najeriya, to dokar da za a yi masa a mutuwarsa, ko gado ne ko wani abu, irin hukuncin da ake a Kenya shi za a yi masa. Ba za a yi masa hukunci da irin namu ba. Mutanen wanda suke illegally suka shiga Saudiya, in an samu matsala ta rasuwa, in za a yi rabon gado, a embassy ɗin Najeriya ake raba, saboda ana yi ne bisa al'adarka da addininka. Ka fahimce ni? Ba za a ce da wata al'ada ta can ko wata daban za a yi ma ba. So haka shi ma wannan kuɗin. So ba zai yiwu ta ce ita furucinta ba mai ɗorewa ba ne. Akwai ɓangaren da ya kamata ya wannan furucin.
Ba ta da hurumi dai.
Ba huruminta ba ne. Ba huruminta ba ne. Huruminta ma'aikatar harkokin ƙasa, wacce take da hurumi ma'aikatar harkokin ƙasashen
Amma can ba ka ganin tunda tana da jibi da karya arzikin ƙasa, tana da kamar 'yanci ta furta wannan kalamai?
A ta da shi. Ma'aikatar harkokin waje za ta je su zauna ita da ita, ta ce ga wata buƙata da muke da ita, saboda muna gani ana raunana mu da wannan, a ce albashin da za a biya ma'aikata sai da wannan kuɗin za a biya su. Ka je Ajaokuta, har yanzu a Ajaokuta akwai ma'aikatan da suke na ƙasashen waje ne, da dala ake biyan su. Lokacin da aka zo da su NADA, ma'aikatan da suka zo daga ƙasashen waje da dala ake biyan su. Ko a ofisoshin gwamnatin tarayya za ka iya samun ofishin da dala ake biyan ma'aikata.
Idan 'yan wasu ƙasashen ne kenan.
A na Najeriya in dala za a yi amfani da shi. Misali ka je irin su kwamishin wannan Nigeria Sao Tome and Principe Commission. In ka je Abuja, ka je irin wannan za ka gan su. Ai ba embassy ne kawai ba. A Abuja akwai wanda yake gaya min akwai supermarket ɗin da Lagos da Abuja da dala ake ciniki a cikinta, don me bata je ta ce a daina ba, a kulle? Ina fatan ka fahimce ni. Akwai wani
Wannan abu ba lalle ya yiwu ba.
Ba lalle ba ne, saboda ofishin jakadanci dokoki ne na duniya suke tafi da shi. Yanzu ofishin jakadancin Najeriya da yake Ghana, wannan shata ofishin da wannan ƙasar da muke a nan duk ɗaya ne. Yadda ma'aikacin Ghana ba zai tsallako Najeriya ya kama wani a nan ba, haka ba zai tsallaka shiga embassy ɗin Najeriya ya kama wani ba. Motar da take ta embassy, duk inda ka ganta cikinta, duk wanda yake ci ba sai su kama shi ba wallahi, saboda da yake dina Najeriya.
Yana cikin wannan mota.
Ina cikin wannan motar. So akwai dokoki na diflomasiya, su ne suke tafi da duk wasu mu'amaloli. So ba za a ce kawai EFCC in tana da wani abu, ma'aikatar harkokin waje za ta ga, ko kuma ta ga security advisor, sai haɗa su da ma'aikatar harkokin waje da NIA, su zauna su ga to menene su suke da shi ƙorafinsu, wanne ya kamata a ɗau mataki a kai. Idan zaluntar mu ake, sai gwamnati ya doka a kai. Ai ba furucinta ba ne doka. Ka fahimce ni? Akwai abubuwan da ake ana zaƙi. Ko EFCC ni ban yadda za ta yi binciken gwamna ba, tana yanzu ba wanda suke ɗaure an ta musu Supreme Court jifa ake da majalisar dokoki ta jiha, ita za ta yi binciken gwamna, ko ta kafa hukuma irin wannan hukumar ƙorafi ta Kano, sai ta ɗaura mutum. EFCC ba ta ɗaure shi wani ya sata kuɗi a Kano.
Amma saboda Najeriya ce, kowa so yake a ce shi ne, kowa so yake a ce malami ne, kowa ce ake so yake a ce shi ne mai fawa. Da haka kowa yake abin da ya ga dama.